Abdul J, littafi na huɗu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai da tsira bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da halinsa sabansa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kyama. Littafin Abdul J, littafi na huɗu. A littafin da ya gabata, littafi na uku, mun dakata ne daidai inda haka abun ke tafiya, komai na canzawa. Kusan ma kullum sai Jeman ɗin ya je gidan su Aisha sun yi hira da Inna, amma bai taɓa ganin Aisha a gidan ba. Aikin Jeman kuwa an yi nisa har ma an kusa gamawa. Yanzu ma ya daina zuwa siyowa da kanshi, sai dai ya aika a turo masa. Sannan sana'arsa tana samun karɓuwa sosai. Jikin mamma kuwa ba a magana, don kullum ma ƙara gaba abun yake. Wannan kenan. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wuraren ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Hajara Mami na Tigel. Ita ce ta rubuta muku shi, wanda ni Abubakar Sadiq namiji nake karanta muku shi. Kamar yadda na sanar da ku cewa a littafin da ya gabata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Jeman zaune shi da Inna a tsakiyar gida, kallon Inna yayi. "Inna, wai ni Aisha a ina take wannan aikin ne?" Taɓe baki ta ce, "Nayi nayi da ita ma ta haƙura da aikin taƙi, wai akwai wata gida, wai Hasinat ta takura ta. Abun da ya sa ma yanzu ma ta samu salama saboda maman yarinyar ba ta da lafiya, shi ya sa ma, amma ba don haka ba kullum in dai za ta dawo gidan nan ranta ɓace yake." Murmushi yayi, "Wani gida ne, Inna?" "Gidan Alhaji Bado ne fa." Shiru yayi bai ce komai ba, jin an ambaci gidan abokin gaban shi. Kallonsa Innan ta yi. "In dai ta dawo ki ce mata dan Allah kar ta sake zuwa gidan, kin ji? Ba na son aikin ta a gidan. An gama," ta faɗa irin order accepted ɗin nan. Abun ya bashi dariya, haka suka ci gaba da hira. Daga ta kalle shi kuma ya hana kuma ya hannu. Su Aisha da Hasina ne suna zaune a room ɗin da take suna hira, abun ma kamar wasa. Jikin mom ɗin dai ya tashi sosai, sai tari take haɗe da jini. Hakan ya sa hankalin Hasina ɗin tashi, suka fita a tare ita da Aisha suka kira likita. Da sauri suka shiga su da nurse ɗin don ceto rayuwarta. Sosai Hasina ɗin ke kuka, Aisha na bata haƙuri, ita ma tana hawaye. Suna haka Alhaji ya zo, duk hankalinsu a tashe. Da sauri sauri Hasina ɗin ta ƙarasa gunshi. "Daddy, mun mutuwa za ta yi, wayyo Allah, mun shiga uku. In ta mutu ban san ya zan yi ba." Rungumo ta kawai yana kallon ta yana lallashin ta, sai salati yake a zuciyarsa. Duniya tana shirin juya masa baya. Wata kalan waina ne me aikata haka? Ai kuwa haka dai ya rinƙa ma kansa tambaya. Suna tsaye dakta ya fita, ya kalle su, duk suka wani tsoro, suka tsura masa ido suna son jin ma me zai fito daga bakinsa. Duk in ka gansu ma ka san a tsorace suke da jin abin da zai fito daga bakin shi wannan doctor. Sai ya ji tausayin su. Kallon shi Alhaji yayi ya ce, "Doctor, me ke faruwa?" "Alhaji, sai dai ku yi haƙuri, Allah ya karɓi abun shi." Sosai Hasina ɗin ke son numfashinta ya fara fita sama-sama, ta kasa ma jan numfashi, sai suka ji ta kawai ta faɗi a ƙasa. Da sauri sauri nurse ɗin suka yi kanta inda Aisha ke kuka kawai. Alhaji kuwa bango ya dafa yana salati yana sallallami, sannan ya shiga ɗakin da mom ɗin take. An rufe ta, sai a lokacin ma kuka ya zo mai. Yana yi yana cewa ya ta yafe masa, duk ita ce, shine ya janyo mata haka, shi ya janyo ta, ya janyo ya jefa mata wannan matsala, ya sa ta a cikin damuwa da tunani. Ta yafe masa, kar ta tafi ta bar shi da wannan damuwa na zunubinta. Sanda Hasina ɗin ta tashi a gida ta ganta, dan ma har an yi mata wanka an kai ta za ta yi, ta tashi tana ta kuka, ta ƙi bari ma a tafi da mom ɗinta. Sai da ƙyar dai aka samu aka janye ta daga jikin mom ɗinta, sai kuka take kasancewar ta kalli gawar mahaifiyarta bayan an mata wanka. Dangin mom ma duk sun zo, sai koke koke ake, ana ta ba da labari tana ga matar Alhaji Bado ta rasu, matar Alhaji Bado ta rasu. Sanda Jeman ɗin ya ji ya ji tausayinta saboda matan na da kirki matuƙa, sun yadda ta masa abun gwaninta. Suna zaune ana karɓan gaisuwa aka kira Alhaji, hakan ya sa ya koma gefe. Ganin namban ɗin masu kawo mai kaya ne. Da sallama ya shiga, bayan dai sun gaisa ne mutumin da ke faɗa mai accident ɗin da suka samu, kayan duk sun bi sun nutse a ruwa, shi ma mutumin yana asibiti ne rai a hannun Allah. Tun da Alhaji ya ji labarin, wayar ta faɗi a kunnen shi, shi ma ya bi ta ya faɗi a ƙasa a gun. Da sauri sauri mutane suka yi kanshi aka tafi da shi asibiti. Sanda aka wuce da shi asibiti, kafin nan Hasina ɗin da ke cikin gida ta ji labari, da sauri ta fita ta karɓi wayan baban nata don jin me aka faɗa mai har ya shiga wannan ruɗun. Last call ɗin nashi ta shiga ta kira, nan aka sanar mata Banda inna lillahi babu abin da take. Shikenan, duniya ta yi musu juyin waina. Abin da take gudu kenan, gashi nan ya faru. Direba ne ya ɗauke ta ya kai ta asibitin. Duk wanda ya san Hasina yadda take yanzu, in ya ganta sai ya tausaya mata. Duk rashin imanin mutum kuwa, wallahi ka ganta sai ka tausaya mata. Tana zuwa asibiti yayi daidai da fitowar likita. Kallon doctor yayi, kwata-kwata ma yarinyar ma ta gama bashi tausayi, fuska a kuɗe, komai yanzu ya canza, ta rasa ma mamanta, ga kuma babanta yau ya kamu da ciwon. Da sauri sauri ta ƙaraso gun doctor. "Doctor, me ya same shi? Me ke damun shi, please?" "Look Hasinat, karki wani damu, ya samu sauƙi, mu je ofis sai in miki bayani ko." Haka ta bi shi duk ta bi ta natsu, tana son ta ji menene zai faɗa mata. Kallon ta Dr. Habu yayi. "Hasinat, kin san Allah dai ba yadda baya yi akan yadda yakan ɗauki mutum a duk sanda ma ya ga dama ko?" "Doctor, ya mutu ne?" "No Hasinat, let me tell you. Hasinat, ki ɗauki wannan matsayin, ki ɗauki wannan abun a mazaunin jarabawar da Allah ya miki. Ki yi ƙoƙari Hasinat, daddyn ki ya kamu da ciwon paralyze." Da sauri sauri ta yi baya daga ita har ma kujeran, amma Allah ya yi bata faɗi ƙasa ba. "Paralyze?" Ta maimaita kafin nan ta kalli doctor. "Please doctor, help me out. Ko nawa ne zan biya. Dan Allah." "Hasinat, ki yi haƙuri, ba a warkewa a wannan matsalar sai dai mutuwa. In kuma kuka fita waje, kuɗin ku ne kawai dai za su yi ciwon kai, babu wani aikin da za su muku." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take ta faɗa, ta ma rasa mai ke mata daɗi. Yanzu ina za ta saka kanta? Nan take banki suka faɗo mata a rai. Babu shiri ta fara hawaye babu ƙaƙƙautawa. Yanzu ina za ta saka kanta? Ba sanin inda familin babanta suke ba take, ballantana ma ta nemi taimako daga ɓangaren familin baban nata. Tuna mom ɗinta ta yi sanda take mata faɗan sanin ‘yan uwa, amma ta maida abun kamar ma wasa. Yanzu gashi komai yana shirin canzawa rayuwarta. Kallon doctor ta yi. "Doctor, yanzu yaushe za ku sallame shi?" "Wannan ba matsala ba ne yanzu ma, amma in ma son samu ne, dan ma babu nurse da za ta dinga kulawa da shi. Komai da komai, amma fa kuɗin duk wata 100,000 ne. In kuna buƙatan ku bar shi a nan." "No doctor, zan yi komai da kaina." "Ok, hakan ma sai ya fi. To mu je." Haka ne suka je aka ɗauke shi aka saka shi a mota, har ma gida aka kai shi ɗakin shi, sannan suka wuce. Tunda wannan ciwon ya samu Alhaji yake ta da ya sani, yanzu duk wani ɗawainiyar shi ‘yar shi ce za ta sha wannan wuyar. Ina daɗi a duniyar, yau kai ne gobe waninka. Yau kam da kuka Aisha ta koma gida. Ganin hakan ya sa hankalin innan tashi, da sauri sauri ta riƙo ta. "Menene Aisha, me ke damun ki?" "Inna, Mummy ta mutu, sannan gashi baban Hasina ma ya kamu da cutar nan ta shan jini, ta shan inna, ba zai iya komai ba, sannan gashi anti tana faɗa mun komai ya lalace saboda kuɗin su ma yanzu haka babu. Ta ce mun ma makara in sake zuwa, kar ma in sake zuwa, bata da kuɗin biya na. Yanzu ya zan yi? Inna, ni dai dan Allah zan dinga zuwa kawai dai, dan ko dan ba su da kuɗi ma zan zauna, shikenan ai, sai in juya musu baya dan yanzu ba za su iya biya na ba," ta faɗa tana hawaye. "Naji, yi shiru Aisha, ai komai haka yake, yau kai ne gobe ga waninka. Ki daina kuka, ko addu'a zaki taya su da shi." Daga kai ta yi, "To inna, amma za ki dinga bari na ina zuwa taya anti aiki ko?" Inna dai bata ce komai ba, dan dama yau take shirin cewa Aisha ɗin aikin ya isa haka, amma tunda dai ga halin da ake ciki babu matsala, za ta bar ta ko da na sati ɗaya ne ta dinga zuwa. Wannan kenan. Duniya kenan juyi juyi, duniya ce ta yi wa Alhaji juyi, kullum dai bai da aikin da ya wuce kuka. Hasina tana ƙoƙari sosai wajen kula da mahaifinta, haka ma Aisha na zuwa tana taya ta da wasu ayyuka, tunda dai ta nuna mata bata da kuɗin da za ta dinga biyan ta yanzu, amma ta nuna za ta taimaka. Haka kuwa yayi, Hasina ɗin na jin daɗi. Ko in ce ya mata daɗi. Yau Hasina ke waya da doctor da accountant na kamfanin nasu. "Ina kwana madam?" "Lafiya ƙalau accountant. Ya aikin yake tafiya dai? Da fatan komai lafiya dai." "Eh to madam, a gaskiya komai ya tsaya, dan ma yanzu ma ba a samun komai, saboda gaskiya har yanzu ma ba mu samu wani aikin ba, gashi kuma kamfanin mu babu, ba a biyan masu aiki kuɗin su, dan gashi ma har wasu ma sun fara barin aikin ma." Hawayen da ya zubo mata ne ta goge. Yanzu haka wata me abun yi? "To wallahi ranki daɗe ban sani ba, kawai dai komai sai addu'a." Jijjiga kai ta yi, kenan tunda dai abun da ba zai yi ba, kawai dai kai ma ka je ka nemi wani aikin. Ina ga hakan zai fi maka, kar ka tsaya ka zo kana da ka sani, ka ji? A haba madam, ai ba za a yi haka ba. Haba haba. Na cika butulu kenan in na yi haka.
Hakan dai zan zauna mu yi ta fama muna addu'a, in Allah ya yarda komai zai zama ya zo mana da sauƙi. Murmushin jin daɗi ta yi sannan suka yi sallama. Kallon daddyn ta yi da yake hawaye. "Dad, me kuma? Ba na son kana wannan kukan, wallahi ko ma me zan jure, ba zan barka ka sha wuya ba," Dad ta faɗa tana mai goge hawayenta. Yau Aisha da ciwon ciki ta tashi sosai, hakan take ta fama da shi a kowane wata. Sannu inna ta dinga faɗa mata tana ta bari, to bari bari yayanki ya zo ko sai a kai ki asibiti. Kin ji? Kar ki samu dama. Ita dai bata ce komai ba, amma tana mamakin innar tata da komai sai ta ce wani yayanta, ita da bata ma taɓa ganin shi ba. Jeman ne suna zaune ana hirar duniya inda ogan labari ya kai shi har ma ya gangara kan Alhaji Bado. Yanzu haka ma gashi nan wannan shahararren Alhaji mai kuɗin nan, yanzu ina kuɗin, komai ma ya ɓace. Komai gashi nan ma ya a ƙarshen sa ya kamu da ciwon paralyze. Kallon shi Jeman ɗin yayi alamar yana son ƙarin bayani akan maganar da ya faɗa, shin gaskiya ne? Ai kai ma baka sani ba ko? Wata sana'a zai yanzu, wata sana'a zai har ya kai shi ma da zuba duka jarin shi? Dan Allah ku duba fa wannan al'amarin. An aiko mai da kaya kuma suna cikin zuwa kai suka accident, komai ya nutse a ruwa. Da ya ji wannan labari ne kawai sai ya kamu da ciwon hawan jini, sannan gashi ma a ranar ne kuma matarsa ta mutu, shikenan fa gida ta watse. Dariya Jeman ɗin yayi, hakan ya sa ‘yan gun aikinsu suka saka baki suna kallon shi, dan ma kuwa in ka ga dariyan da Jeman yayi ka tabbatar da abun da yayi abun ɗin ba abun dariya ba ne. Amma kuma gashi shi yana dariyansa sosai. Ogan nasu ya fara magana, "Ha ba Jeman, wannan ba abun dariya ba ne. Shi ne kake ma abun dariya? Ka ga fa yadda ya koma kuwa, abun tausayi ne fa." Tsaki ya ja, har ma akwai abun tausayawa a gun wannan mutumin ne? Ai kaɗan ma ya gani, wallahi komai bai ma ga komai ba. Junin shi wulaƙanci ba wulaƙanta talakawa ba. Ya yi tsaki, "Ni zan je gun inna ta, sannan ma za a kawo sabbin kaya daga Lagos." Ya yi gaba abun shi suka bi shi da kallo. Hasina tana zaune a falo tana aiki, mai gadi ya shigo da sallama, ta amsa tana kallon shi. "Ranke daɗe, ana sallama." "Ok, ka ce su shigo." Ya fice sannan suka sallama suka shigo. Sosai gaban ta faɗi saboda kana ganin su kaga 'yan bank. "Sannu madam, ya jikin alhajin?" "Jiki alhamdulillah. Yawa dama daga bank muke." Suka miƙa mata takardun hannunsu sannan suna nuna mata takardun kamar yadda da doka ya ba su dama. "Yauwa, dama madam daga bank muke." Suka miƙa mata takardun hannu. "Wannan sa hannun Alhaji ne ya cika, sannan ya zo neman kuɗi kuma a gunmu. Ya shaida mana in dai har kullum har kuɗinmu ma bai fito ba, to za mu iya saka kamfaninsa da gidansa a kasuwa. Sanda labarin asarar da ya zo gunmu mun tausaya, hakan ya sa ma muka ba da lokaci ko kamfani zai farfaɗo, amma abun mamaki sai muka samu labarin wasu ma barin aiki suke, shi ya sa ma muka ce gwara kawai mu zo a san abun yi." Hawayen fuskanta ta goge, dama wannan ranar kawai take jira, ga ta kuma ta zo, yanzu ya za ta yi da rayuwarta? Kallon takardar ta yi, miliyan 100 ne daddyn nata ya ara. Abun ya so ya bata tsoro, har ma ina daddyn nata ma ya ari wannan abun. Abun da ya bata tsoro, mai ya kai ma daddy ta bankin kamfani har da ma wannan uban kuɗin. Kallon su ta yi, shikenan, yaushe ma za a zo siya? "Eh, sai mun yi tallan gidan da kamfanin. Mun ɗauki hotunan su za mu wuce." Ɗaga kai kawai ta yi sannan suka wuce abunsu. Da sallama ya shigo gidan inna da ke tsakiyar gida tana tsintar shinkafa, ta amsa tana murmushi. Zama yayi, "Sannu innar mu, ya gida? Aiki? To kan taya ki mana aikin." Yaya Abdul, ai zama bai ganka ba. Ga ƙanwarka can babu lafiya. Wannan al'adar tata haka take ba Wannan al'adar tata haka take bata wahala. Maganin asibiti za mu yi, mun yi mun yi mun yi har mun gaji. Yanzu dai asibiti za a kai ta a bata magani. Allah sarki, ya faɗa tare da karɓar shinkafar yana taya ta tsintar. Miƙewa ta yi ta shiga ɗakin, kallon Aisha ta yi, maza maza ki tashi ki je ki ga nan yayan naki ya zo. Kallon inna ta yi, haba inna, sai kin faɗa mai koma mene wai dan Allah? Inye lallai ma kin samu sauƙi, maza maza ki miƙe ki wuce ki fita. Hijab ɗinta ta ɗauka sannan ta fito aka yi kai a ƙasa. Kallonta Jeman ɗin yayi tare da faɗin, lafiya? Ya ɗan zaro ido ganin ta ita ce, dama ita ce Aisha, ya taɓe baki tare da ci gaba da abin da yake. Na gama, ta faɗa ganin bai da niyyar ma tashi. Ya miƙe tare da faɗin, inna sai mun dawo. To kawai ta ce, ya yi gaba sannan ta bi shi a baya. Kallon bayan shi ta yi kawai dai inna ta ma gama ida. Ta ma gama faɗa mata ko ta ma faɗa masa koma me kuma shine kuma Za ta zo tana biyo shi. Juyowa ya yi don ma mata magana, ta zaro ido a ɗan tsorace. Har ma abun ya so ba shi dariya, ya ɗan yi murmushi sannan ya ce, "Ina za mu je? Wani asibiti za mu je ko kuma za mu je kemis ne? Kin san maganin da kike amfani da shi ne?" Daga kai ta yi alamar eh, okay. Sunan Abdul J. Abdul Jabbar, ba sai kina kame kame ba, sunana kenan. Sunan da zaki samun kenan. Murmushi kawai dai ta yi bata ce komai ba, sannan suka nufi kemis ɗin. Aka faɗi maganin aka bata sannan ta ɗauko kuɗin za ta biya, ya ce a ta bar shi. Ta kuwa bari ya biya sannan suka kama hanyar komawa gida. A wani shago ya tsaya ya siya mata Always sannan suka fito. Ya miƙa mata ta karɓa don ma kuwa bata san ma meye ba ne, sannan suka kama hanya. Da sallama suka shiga gidansu, a shigowan ne innan ma ta bi su da ido sosai suka burge ta. Ta yi murmushi, me za ta yi wa Jeman ne wanda ma za ta saka mai da ya wuce ma kawai dai ta bashi auren Aisha. Za ta tambaye shi in har yana son Aisha ita za ta bashi. Haka dai suka zauna shi da innan Aisha. Aisha ta yi ta wuce ɗaki, kwata-kwata ma ba za ta ma iya zama a kusa da Jeman ba. Kunyar shi take ji, duba ledar ta yi don maganin me ta ga Always, da sauri-sauri ta mai tana wani zare ido kamar ma ta yi wa sarki ƙarya. Sai kuma ta turo baki waje, shi kuma ya san koma meye ma gaskiya inna ma bata kyauta ba wallahi tana ta faɗi abin da ya faru. Shiru tai tana jiyo labarin su shi da inna, sai dariya suke. Ita ma tana murmushi sannan ta sha maganinta, tana son zuwa ma ta taya Hasina ɗin aiki. Hakan ya sa ma da ta sha maganin kawai ta ɗauki hijab ɗinta sannan ta fito. Kallon innan ta yi, "Inna, zan wuce gun aiki ne." Kallon ta innan ta yi bata ce mata komai ba, ta kalli Jeman da ya haɗe rai shi ala dole fa ba za ta je ba. Kallon shi Aisha ta yi, ganin shi inna take kallo ya wani haɗe rai yana danne danne a wayansa. Taɓe baki kawai ta yi. Miƙewa innan ta yi ta bar gun ta nufi gun girkinta. Ganin hakan ya sa Aishan ita ma za ta fice ya kira sunanta. "Aisha." Tsayawa ta yi bata tafi ba, ya tsaya yana kallon ta, Da ke fa nake," rai a ɓace ya faɗa. Juyowa ta yi ganin ya haɗe rai, hakan ya sa ta koma ta zauna. "Gani. Inna bata faɗa miki na ce kar ki sake zuwa wannan gidan ba? Ko me ma kuke da buƙata ma ku faɗa min, zan ma baku wannan. Sannan ma wannan daga yanzu ya ƙare." Kallon shi kawai take yadda ma yake bata comment kamar ma wani mijinta. "Eh, dama yanzu ba dan aiki nake zuwa ba, kawai dai ina zuwa ne in taya ta aiki." "To daga yau kar ki sake zuwa," ya faɗa ba tare da ya kalli inda take ba. Hawaye ne ciko a idonta, ta kalli inna da ke aikinta bata ce komai ba. Wakenta ma kawai take haɗawa. Hakan ya ƙara ɓata mata rai, wai innan ma ba za ta yi magana ba. Tana ji yana wani bata comment kamar ma wani mijinta. A hankali ta fara magana, "Amma ya je ni ban ga ma amfanin hana ni zuwa ba. Ni fa ni ne niyya, dan Allah ka bar ni na je." Kallon ta ya hakan ya sa ma ta ɗauki idonta kawai dai ba za ta iya kallon shi har ma wani lokaci ba. Taɓe baki bai ce mata komai ba, ya ci gaba da danne dannen shi. Haka ta yi ta zama, ganin bai ma kalle ta bai sa ta miƙe ta shiga ɗaki. Ta yi kukanta har cikin zuciya yake jin kukan nata. Amma ina shi fa ba zai bari ta yi wannan wanke ta yi wannan aikatau ɗin ba. Saboda haka bayan sati ɗaya, kawu da ke zaune yana kallon news ya ƙwala wa matar shi kira, "Saude, Saude." Da sauri sauri ta fito, "Lafiya Alhaji kake kira na haka?" "Lafiyar kenan, kalli wannan kamfanin ɗin na gidan Alhaji Bado. Wai ake tallar shi. Ina son na siya. Zan je na tambaya ni ma in faɗa masa bajintar, kin ga ma in na samu wannan ai shikenan tafiya ta yi daidai." Murmushi ta yi, "To Allah ya ba da sa'a," ya ansa da amin. ‘Yan gun aikin su Jeman ne zaune suna jin rediyo yadda ma abin zai kasance, don ma kuwa gaba ɗaya ma zancen ya yaɗa gari. Ruwan zancen kawai ake yi ko ta ina za a sai da kamfanin Alhaji har da ma gidan shi ma. Da sallama Jeman ɗin ya shiga cikin ya zauna, suka amsa sannan suka je suka ci gaba da jin labarunsu. A nan ne ma suka jiyo gobe za a yi ciniki sannan kuma suka kashe rediyo. Ogan nasu ne ya fara magana, "Gaskiya zan tausaya wa wannan yarinyar." Tashi ya kalli Jeman ɗin. "Ka san wannan yarinyar wadda ma ta kawo maka gyaran mota ranar can?" Taɓe baki dan ma ya gane ta ya ce, "Wace ‘yar kuwa?" "Ai ‘yar Alhaji Bado mana, ka san za a sai da kamfanin shi da gidan shopping da gidansa." Tsaki ya ja, "Ai gara ai, ban waye ya kai shi, haɗa kai da 'yan banki." Kallon mamaki ogan nasu yake mai ma yaushe ma Jeman ɗin ma ka zama haka ne, ka zama ma wanda ma bashi da imani baya da tausayi.
Oga, baka sani ba ne, shi ne ya yi sanadiyar mutuwar mahaifina fa, dole ne in tsane shi ba. Ba tsana kuwa ba. Tsana ma babba kuwa, in dai har ma ban ma yi masa wani abu ba. Jijjiga kai kawai ogan nasu ya suka ci gaba da hirar nasu. Da sallama Aisha ta shiga gidan, Hasinar da ke falo ta zuba uban tagumi ta kalle ta tare da goge hawayen fuskarta. Zama Aisha ta yi a ƙasa kusa da Hasinar ɗin, lafiya kike kuka anti? Aisha, lafiya ƙalau. Oke anti, abin da yasa ban zo ɗazun ba na kwana, ban da lafiya ne shi yasa ban zo na kwana ba. Allah sarki, ni ma na yi tunanin hakan Aisha. Kallon Aisha ta yi, Aisha, dole fa ki haƙura fa da zuwan nan fa, saboda ga gobe fa gidan nan zai zama fa ba namu ba, saboda gaskiya gobe za a saida shi. Kallon ta kawai Aishan take, alamar ma tana son ma ƙarin bayani. Kawai dai a nan ne Hasina ɗin ta faɗa mata sosai. Aishan ta tausaya, ba ta da abin da za ta ce, kawai da ya wuce dai su yi shiru kawai dai. Haka dai suka zauna suka ta jira, suna jira jugum jugum. Washe gari Aisha duk ta bi ta haɗa wani kayan ma da ta san ma za ta yi amfani da su, don ma ta san zaman gidan ya riga da ya ƙare. Tun da safe 'yan bank suka zo suka fara shirye-shiryen sai da komai da komai na gida. Jeman na zaune a gun aikin su, kaya yake jira za a aiko masa. Da sauri-sauri ogan nasu ya ɗauko rediyo, maza maza 'yan gun ku zo mu je yadda ma zai sai da wannan gidan. Aiko babu shiri suka matsa kusa da shi, kallon ogan nasu yayi. Wani gida kuwa? Gidan Alhaji Bado mana da kamfanin shi mana. Shiru Jeman ɗin yayi inda aka fara. 'Yan bank suka saka naira miliyan 50 suna jira a ƙara. Kawu ne ya ta mazan cewa ya ƙara naira miliyan 1. Wani ya ce ya ƙara kan na kawu. Hakan suka yi ta yi daga mai cewa ya ƙara 500,000. Haka dai har aka kai naira miliyan 70 saura uku. Kamar ma an mintsili Jeman haka ya miƙe je ya tazi ya saka a kai shi gida. Dare kuɗin shi ya je ya ɗauko a jakan sannan ya ce a kai shi gidan Alhaji Bado. Hakan kuwa aka yi. Ana shirin sai da wanda yake a ƙarshe Jeman ɗin ya shiga gidan sannan ya ce ya ƙara naira miliyan 2 a kai. Ai da sauri kowa ya kalle shi, baya kawo da ya tsorata sai kuma ya sauke ajiyar zuciya, ya san ƙarya kawai yake ba zai iya siya ba. 'Yan ban suka ce akwai wanda ma zai ƙara, shiru hakan yasa suka wuce suka siyar, amma duk da hakan miliyan 1 ɗin shi bai fita ba. Hasina da ta shiga ruɗani ta ma rasa yadda za ta yi. Komai na ta an sayar har motocin komai ta ɗauko, amma kuɗin ma bai kai ba. Wani a ciki ne ya ce a ga shawara nan a kai alhajin waje a sai da wani abun nashi daga jikin shi, kuma ma kinnin su su ma suna samun kuɗi sosai. Idan dai aka ce za a sai da zuciyarsa za a samu kuɗi. Alhaji da ke gefe yana kwance sai hawaye yake zuba a fuskan shi. Da sauri sauri Hasina ta karɓa. A'a, dan Allah kar ku mun haka. Na ji zan wa wanda ya sai gidan ma aiki har na naira miliyan 1. I promise. No madam, sai dai ki tambaye shi in dai zai biya mutum. Juyawa ta yi don ita bata ma san ma wanda ya sai gidan ba. Hakan ya sa ma ta juya don ma tausayin Alhajin. Ok, don ma tambayar shi. Saboda haka da Allah ku yi manage da wannan littafi na huɗu. Ba mai yawa ba ne labarin. Kaɗan ne insha Allah, guda 11 ko 12 ko 12 zai ƙare.